Kafin mu yi Izala, muna wani addini ai. Shine addinin Musulunci.
Eh, addinin Musulunci.
Haka ne?
Kwarai da gaske.
Da Izala ta kullo, sai muka yi tsalle, sai muka fada Izala. Amma duk wanda ya shiga izalan nan, ba wanda ya shigo izala aka ce masa to ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Eh, a ce zaka canza kalmar shahada.
A ce alhamdulillah ya shigo izala.
Na'am na'am.
Ba taɓa yi ba.
Ba a taɓa yi ba.
Duk maluman izalan nan da manyan da mu ƙanana da muke biye da su, babu wanda aka za ka shiga izala, eh, to ka ce la ilaha illallah. Ko dai an yarda da musuluncin da yake da, ko kuma dai a'a, abun dama rufa rufa ne.
Na'am na'am.
Domin in da kai ba musulmi ne, abun da ake so da kai, me za a ce da kai?
Eh, in ba dama in dai wanda ba musulmi bai zo zai shiga musulunci, za a ce ka ce la ilaha illallah.
To wallahi yan izala ba gaya musu ba. Masu shiga izala ba gaya musu wannan kalma ba. To mu mursa dai yadda abun yake. Amma sun dage wanda bai cikin su kafiri ne. Wannan shine abun da yake kulle kai har zuwa yanzu.
Na'am na'am.
To muna nan dai, a taƙaice dai muka zo muka shiga izalan nan. Da muka shiga izala, ana tafiya, ana tafiya, mu a Gombe. Ka san tafi ko ina zafi. Saboda mu a Gombe a wancan lokacin. Wannan lokacin kaga ba mu cin yankan ɗan ɗariƙa.
Ba a aure.
Kai, Gombe sai da aka zo reke. Yana da jini ko bai da jini?
Bai da jini.
To in ɗan ɗariƙa yanka, sai mu ce ba za mu ci ba. Don ka san an yi ta zafi a Gombe.
Duk mun karanta wannan tarihin da labarin duka mun ji shi.
To shikenan, ana nan, ana nan, muna izalan nan. Izalan nan sai ta rabe biyu, duk fashewan izala. Asalin rabuwanta biyu. Ina ga maka duk Najeriya daga Gombe ne ta faru. A Gombe aka fara. Mu muka fara rabuwa, aka yi ɓangaren samari, aka yi ɓangaren dattawa tun a Gombe. Sannan suka yi faɗa da ɗan gungu. To ɗan gungu na tare da shi a ɓangaren samari. Rigima ta yi rigima a nan Gombe, aka rasa yadda za a yi da ita. Sai kwale kwata gaba ɗaya ta gayyace mu ta Jos, ta gayyaci dattawan, ta gayyaci samarin mu. Muka tafi da ni da ɗan gungu, ina jin ko da Malam Idrisu Gital ne. Mu muka wakilci ɓangaren mu da su Kabiru. Su kuma can ɓangaren dattawa akwai Malam Usman Taliyawa, yana nan da rai. Yana nan a Gombe, yana daga cikin manyan maluman izala. Su kuma suka taho, aka zo aka haɗu. Aka yi sulhu a helkwata a gaban Sheikh Ismail Idrisu, ran da mu da shi muka yi taro. Aka yi sulhu dai, abun yayi dama dama. To abun dai yana nan yana tafiya, yana nan yana tafiya dai, kasan ba haɗuwan zai yiwu ba. Kamar yadda izala yanzu aka haɗa ta take haɗuwa. In an riga an ɓata nan, to sai a hankali.
To sai a hankali.
Yawwa, amma in duk ɓata wanda aka yi domin Allah ne, ana haɗuwa.
Ana haɗuwa.
Wa illahu bainahum, Allah zai daidaita tsakani. To amma da aka zo aka yi murtuka, ana nan, ana nan, ana nan, sai aka yi lokacin APP ne, NPP ne. An zaɓi wani gwamna nan Jan Kadiya a Jos. To shi ɗan gungu ya zo, to lokacin mutane mu na Jos waɗansu galibi manyan nan sun zaɓi Jan Kadiya. To kaga shi ba musulmi ba.
Gaskiya
ɗan gungu ya zo wani wa'azi a nan Bauchi. Ya ce duk wanda ya zaɓi Jan Kadiya kafiri ne, wanda ya zaɓi kafiri kafiri ne. To manyan kuma suna ciki. To wannan abubuwan yayi zafi, yayi ta yawo ta dawuli, yayi ta yawo, yayi ta yawo. Har dai aka kai ga aka ce an dakatar da ɗan gungu daga wa'azi. Kasan na biyu shine na Zaria. Inda ya zo Zaria ya ce malaman Zaria jahilai ne, banda ilimin zina ba abin da suke yi suka sani. Wato da yawan nan wa'azi mai zafi a Zaria, to aka haɗa wannan abubuwa guda biyu, sai aka ce an dakatar da shi. Tun daga nan rigima ta fara ɓalluwa. Daga nan dai malam izala ta kasu kashi biyu. Ta tafi a haka har ta haifar da izalan Jos, ta haifar da izalan Kaduna. Kamar yadda muka kafurta mutane a zamanin izala, wanda duk bai cikin ta kafiri ne, sai dai wanda bai yi izala ba bai san wannan ba kila. To haka suka koma, izalan Jos ta ce ta Kaduna kafira ce, izalan Kaduna ta ce ta Jos ma kafira ce. Ba a bin sallan juna, ba a cin yankan juna. Aure ma an yi ta kwacewa. Aure wannan an yi ta kwacewa. To da aka yi wannan abubuwa, to kaga tafiya ta zama tuƙin anyamuri. Tun zamanin roka. Anyamuri ne ya hau yana tuƙi, yana tuƙi, sai yi wata mummunan kuna wanda ta irin haka ɗin nan. Gaba kaga ba za ka ga hanya ba.
Eh, ba za ka ga
To da ya zo irin wannan muguwar kuna sai ya taka birki. Ya ce wa fasinja to hanya ta ƙare.
Eh, to ba na fahimci haka. Na'am.
To kaga dai masu kafirta juna sun kafirta kansu.
Na'am.
To malam, hanya ta ƙare.
Gaskiya.